Sashen Hausa na BBC kuka kamo akan mita 13 da mita 16, baya ga wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Muktar Adambawa ke sallama da ku a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta gabatar da wani daftari gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kiran a tsagaita wuta nan take a Gaza. Jamhuriyar Nijar na daɗa aukawa cikin matsalar tsaro, inda ko a jiya mahara suka kashe sojojin ƙasar kimanin 20 a wani yanki na jihar Tillaberi.
Wasu mutane ne ɗauke da mayya-mayyan makamai da ake kyautata zaton cewa mayaƙan ƙungiyar IS ne suka kai harin da kuma ya sanadiyar jakatar sojoji 27, ta haka kuma aka ce wasu 34 sun ɓata.
A wani mataki na tsuke bakin aljihu, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya haramta wa ministocinsa tafiye-tafiye zuwa ƙetare tsawon watanni.
Idan har ana cikin halin matsi a ƙasa, kuma kullum gwamnati ana tsuke bakin aljihu, ana cire tallafi, to bai kamata kuma a ce ana yin abubuwan da ya zama na cewa na almubazzaranci ba da ɗan abin da ake da shi.
Za kuma mu ji abin da masu rajin tabbatar da shugabanci na gari ke cewa a ƙasar. Shugaban Majalisar Dokokin Ghana ya ce kin amincewar shugaba Nana Akufo-Addo wajen rattaba hannu kan ƙudurin dokar haramta luwaɗi da maɗigo abu ne da ya saba tsarin mulkin ƙasar. Duka waɗannan za su zo muku har ma da ƙarin wasu rahotannin bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya kawo mana labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Washington ta miƙa daftarin ƙuduri ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman a tsagaita wuta cikin gaggawa a Gaza, muddin dai aka sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Babban jami'in diflomasiyyar Amurka ya ce za ta aike da saƙo mai ƙarfi. A baya dai Washington ta ƙi amincewa da ƙudurin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan rikicin, amma a baya-bayan nan ta ƙara matsin lamba kan Isra'ila.
Of course, we stand with Israel in its right to defend itself, to make sure that October 7th
Ya ce tabbas muna tare da Isra'ila da kuma haƙƙin da take da shi na kare kanta don tabbatar da cewa ranar 7 ga watan Oktoba ba ta sake faruwa ba. Amma duk da haka ya zame dole cewa mu ba da fifiko ga fararen hula da ke cikin mawuyacin hali. Mr. Blinken dai yanzu yana Masar, inda a wani ɓangare na rangadin da yake yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe 'yan bindigan Falasɗinawa guda 50 a artabin da ake yi ci gaba da yi a kusa da asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza. An kwashe kwanaki ana gwabza fada a ciki da kuma wajen asibitin, wanda ke cike da marasa lafiya da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu. Isra'ila, wacce ta yi kirarin kashe mayaka 140 a asibitin tun ƙarshen makon da ta gabata, ta ce Hamas na amfani da asibitin, wanda shine mafi girma a yankin, a matsayin sansanin soji. Sama da Falasɗinawa 31,000 ne dai aka kashe a Gaza tun lokacin da aka fara yaƙin a watan Oktoba. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa huɗu a wani samame da suka kai a yankin gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye. An ce guda biyu sun mutu ne a wani harin da aka kai ta sama, inda sauran biyun kuma aka harbe su a sansanin 'yan gudun hijira da ke Nur Shams da ke kusa da Tulkarem. Wani dan uwan ɗaya daga cikin Falasɗinawan da aka kashe a harin, Zaid Abu Ebaid, ya bayyana cewa sansanin na cikin wani irin mawuyacin hali.
التحتية في المخيم ما ضل شوارع، كهرباء، مية.
Ya ce an lalata kayayyakin more rayuwa a sansanin da suka hada da tituna da hanyoyin ruwan sha da wutar lantarki da kuma hanyoyin sadarwa. Babu wata damar samun aiki. Sansanin Nur Shams na cikin wani mawuyacin hali saboda mamayar Isra'ila. Sojojin Isra'ila dai sun ce dakarun nasu sun mayar da martani ne bayan fuskantar barazana yayin da suke gudanar da ayyukansu na tabbatar da tsaro. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar mayaƙan RSF a Sudan ta yi watsi da yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatin soja da Majalisar Ɗinkin Duniya da nufin ƙara kai agajin jin ƙai a yankin Darfur, inda fararen hula ke fuskantar bala'in yunwa. Dama da yarjejeniyar za ta buɗe wata sabuwar hanya ce ta isar da kayayyakin agaji daga birnin Port Sudan da ke ƙarƙashin ikon sojoji. Sai dai rundunar ta RSF, wacce ta shafe kusan shekara guda tana fafatawa da sojojin ƙasar, wacce kuma ke da iko da yankin Darfur, ta ce za a iya amfani da hakan wajen safarar makamai ga abokan hamayyarta. Yakin da ake a Sudan dai ya haifar da ɗaya daga cikin manyan matsalolin jin ƙai a duniya.
Akalla mutane 10 ne suka jikkata a Kiev a wani harin mafi muni da Rasha ta kai a babban birnin Ukraine cikin sama da wata guda. A cewar magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, mutanen da sun samu raunukan ne sakamakon makamai masu linzami da aka lalata waɗanda suka faɗo kan gidajen mutane da kuma wata makarantar renon yara. 'Yan Ukraine da dama dai sun bayyana ɓacin ransu kan mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar su. Yuri Severin mazaunin birnin Kiev ne.
Ну, так як воно вже і 2 роки триває, тобто це
Ya ce an kwashe shekara 2 kenan ana gudanar da wannan yaƙin, wannan kisar gilla da ake wa 'yan Ukraine. Mun yi sa'a matakan sojojinmu na tsaron sama sun daƙile makamai masu linzamin da aka harbo, abin da ya cece mu kenan. A kuma gefen iyakar yankin Belgorod na ƙasar Rasha, gwamnan ya ce mutane biyar ne suka samu raunuka sakamakon wani harin bam da aka kai cikin daren jiya. Duk ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To za mu faro rahotannin namu daga Gabas ta Tsakiya, inda babban jami'in diflomasiyar Amurka ya ce gwamnatin Washington ta gabatar da wani daftari gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kira tsagaita wuta nan take a Gaza. Maimakon haka a sako 'yan Isra'ila da ake garkuwa da su. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce matakin zai aika wani kwakwaran sako. A baya dai Amurka ta hau kujerar naki ga ƙudurorin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen kawo ƙarshen wannan rikici. Sai dai a baya-bayan nan ta ƙara matsin lamba akan Isra'ila. Ga Bilkisu Babangida da shi gaban wannan rahoto.
Yanzu haka Mr. Blinken na ƙasar Masar a wani ɓangare na sabon rangadinsa na yankin Gabas ta Tsakiya. Ya kuma je can ɗin ne don ganawa da ministoci daga ƙasashen Larabawa shida da kuma mahukuntan yankin Falasɗinu. Zai kuma yi wa Isra'ila matsin lambar ta bari a shigar da kayan agaji zuwa cikin Gaza. Duk kuwa da gargaɗi daga shugaba Joe Biden, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙasa ƙasar ƙara nausawa cikin birnin Rafah da ke kudanci don kai manyan hare-hare. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Washington ta mika daftarin kuduri ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yin kira da a gaggauta tsagaita wuta a Gaza, wanda kuma ke da alaka da sako fursunonin yaƙi. A wata hira ta gidan talabijin, Mr. Blinken ya tabbatar da sauya matsayin.
We actually have a resolution that we put forward right now that's before the United Nations Security Council.
Ya ce yanzu muna da kudirin da muka miƙa wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yin kiran a gaggauta tsagaita wuta, kunshe da batun sako fursunonin yaƙi, kuma muna da yaƙinin cewa ƙasashe za su goyi bayan hakan. Hakan a ganina zai aike da saƙo mai ƙarfi da kuma alama mai ƙarfi. Ko shakka babu, muna goyon bayan Isra'ila da kuma 'yancinta na kare kanta don tabbatar da cewa abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba bai sake faruwa ba. Amma a lokaci guda kuma yana da matuƙar mahimmanci cewa fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba, mun ba da fifiko wajen ba su kariya da kai musu kayan agajin jin kai.
Protecting the civilians, getting them humanitarian assistance.
Yayin da yake magana da BBC, Georgios Petropoulos daga ofishin kula da harkokin agajin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ce ya damu matuƙa game da abin da zai faru ga al'ummomin Gaza fiye da miliyan 1 da suka rasa matsugunansu.
I understand that from Israeli media that there's plans for them to move.
Ya ce na fahimci wani abu daga kafar yada labaran Isra'ila cewa akwai tsare-tsare game da sake tsugunar da su zuwa yankin tsakiyar zirin Gaza, zuwa Deir al-Balah. Damuwata tare da sauran masu ba da agaji a nan ita ce ba ma ganin wasu kayayyaki da ke shigowa da za mu buƙata wajen shirya irin wannan abu da aka tsara.
Just the basic level of life again.
A halin da ake ciki, dakarun Isra'ila sun ce sun hallaka Falasɗinawa 'yan bindiga 50 a ci gaba da gwabza faɗa a asibitin Al-Shifa a birnin Gaza. An dai shafa kwanaki ana yin arangamar a harabar asibitin wanda makare yake da marasa lafiya da kuma mutanen da suka rasa matsugunansu.
A gaida Bilkisu Babangida, to kuma sai jamhuriyar Nijar, inda sojojin ƙasar da dama ne suka rasu a wani hari da aka kai wa sansaninsu da ke kusa da Tage cikin yankin Makilare na jihar Tillaberi. Harin da aka kai jiya ya kuma yi sanadin jikkatar wasu sojoji, yayin da kuma ake neman sama da 30 waɗanda rahotanni suka ambato cewa sun bata. Matsalar tsaro wadda sojojin ƙasar suka ce na cikin dalilansa na kifar da mulkin tsohon shugaban Muhammad Bazoum tana da kamari, inda ko a makon jiya wani bincike ya ambato cewa yawan mutanen da suka mutu sakamakon har-haren da aka kai a Nijar sun ninka na bara a daidai wannan lokaci. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Alƙaluman waɗanda har yanzu na wucin gadi ne waɗanda kuma ka iya canzawa na cewa akalla sojoji 21 ne rahotannin suka ambato cewa sun rasa rayukansu yayin harin na shiya da suka kira mai sarƙaƙiya.
Wasu mutane ne ɗauke da mayya-mayyan makamai da ake kyautata zaton cewa mayaƙan ƙungiyar IS ne suka kai harin da kuma ya sanadiyar jakata sojoji 27, ta haka kuma aka ce wasu 34 sun bata. Har ila yau, in ji rahotannin, maharan sun lalata kayayyakin aikin sojojin da dama, daga ciki har da motoci masu silke guda biyar da motocin da aka ɗaurawa bindigogi masu sarrafa kansu guda huɗu. Ƙungiyar IS, wacce ke ci gaba da gallazawa jama'a a wannan yanki na Tilaberi, ko ba ga sace-sacen jama'a da kashe-kashe, suke kuma karɓar haraji ga al'umma. Ƙungiyar da yanzu haka, in ji masana, ke jin zaranta zuwa inda take so ta hanyar gangara zuwa gabas da kuma arewacin yankin Dosso da kudancin yankin Tawa, yasa a halin yanzu ake cewa IS na ƙara zama barazana ga tsaron ƙasar kuma kishiya ga gwamnati ta huskar mulki. Duba da yadda ƙungiyar ke ci gaba da gudanar da ayyukanta na kai hare-hare kan jami'an tsaron ƙasar tare da sa bama-bamai a kan tituna a wasu lokuta, kuma tana kai hare-hare kan ayarin motocin dakon kaya da ke kai komo tsakanin Burkina Faso, Mali da Niger. Har-haren da ƙungiyar IS ke kaiwa jamhuriyar ta Nijar na ƙara ta'azzara matsalar tsaro a yankin tsakiyar Sahel. Har-haren da ake kaiwa barikokin soji na ƙaruwa kuma suna daɗa sarƙaƙiya, duba da burin da maharan ke tahiya da shi a Liptako Gurma, yankin kan iyaka da Burkina Faso, Mali da kuma Nijar. Girman barnar da ake wa jami'an tsaro na tada hankali tare da ba al'umma damar aza ayar tambaya kan asalin manyan makaman da ƙungiyoyin 'yan bindiga ke amfani da su. Amma har-haren baya-bayan nan da aka kai kan barikokin soji, inda maharan ke sace kayayyaki, ya nuna wata sabuwar hanyar samun kayayyakin. Ƙungiyoyin masu da'awar jihadi masu fafutuka a yankin Sahel na kai hare-hare da dama inda suke kaiwa kan sansanonin soji da kuma wuraren da sojoji ke amfani da su. Gaba ɗaya waɗannan ƙungiyoyi suna amfani da motocin ƙunar baƙin wake don share fagen kai hare-hare a wurare daban-daban don su tarwatsa sojojin, su ƙwace barikin tare da ƙwace makamai da albarusai da sauran kayan aiki. Hukumomi a jamhuriyar Nijar dai ɗago daga na fararen hula da suka shuɗe har ya zuwa na soja da ke kan karagar mulkin ƙasar yanzu sun gwada hanyoyi da dama ba tare da sun yi nasarar daƙile ci gaban masu da'awar jihadin ba, yayin da jami'an tsaron Nijar suka kwashe wani ɓangare na kan iyakar ƙasar Mali. Ƙungiyar masu da'awar jihadi ta IS na ƙara ƙarfi. Jamila Isufu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga batun har-haren ta'addanci a Nijar sai na ƙoƙarin tsuke bakin aljihun gwamnati a Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya haramta ministoci da shugabannin hukumomi da sauran jami'an gwamnatin sa yin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje da kuɗin gwamnati har tsawon wata 3. Gwamnatin ƙasar ta ce matakin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Afrilu mai zuwa. To sai dai wasu ƙungiyoyin fararen hula sun nuna shakku akan tasirin wannan mataki. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Umarnin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar na kunshe ne a cikin wata wasiƙa da ke ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da aka tura wa sakataren gwamnatin tarayya a makon da ya gabata, inda a ciki shugaba Tinubu ya nuna damuwa akan yawan kuɗaɗen da ministoci da shugabannin hukumomi da sauran jami'an gwamnati ke kashewa wajen yin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje. Bisa la'akari da haka ne shugaba Tinubu ya haramta waɗannan jami'an gwamnati yin tafiya zuwa ƙasashen waje na tsawon watanni 3 daga ranar 1 ga watan gobe. Abdulaziz Abdulaziz na cikin masu taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai, kuma ya yi ƙarin bayani.
Kamar yadda kika sani, duk sanda za a yi tafiya ƙasar waje tana buƙatar kuɗi sosai. Ganin halin da ake ciki, idan har ana cikin halin matsi a ƙasa kuma kullum gwamnati tana cewa mutane su yi haƙuri ko kuma ana tsuke bakin aljihu, ana cire tallafi, to bai kamata kuma a ce ana yin abubuwan da ya zama da cewa na almubazzaranci ba da ɗan abin da ake da shi. Ya kamata a ce dukiyar al'umma an yi aiki da ita domin taimakawa al'umma. Wannan ya sa shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni.
Gwamnatin Najeriya ta kuma ce duk wata tafiya da ministoci da sauran manyan jami'an gwamnati za su yi zuwa ƙasashen ƙetare sai da amincewar shugaban ƙasa.
Idan tafiya ta zama ta tilas ko kuma ta zama tana da amfani ƙwarai da gaske ga ƙasa, to sai a rubuta a yi nemo umarni ko izinin shugaban ƙasa cewa misali a ga wannan abu ne da zai amfanar da Najeriya ta hanya kaza, to wannan shi shugaban ƙasa da kanshi shi ne zai duba in ya ga hakan ya cancanta sannan ya ba da umarni.
To sai dai kuma wasu ƙungiyoyin farar hula sun nuna shakku akan tasirin matakin. Malam Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC da ke sa ido akan ayyukan majalisa.
Kamar yadda muka gani a baya, ya yi magana kan cewa za a rage mutanen da suke tafiya tare da ministoci da sauransu, da kanshi shi da kansa.
jami'an da za su bi shi. To amma sai muka ga cewa tafiye-tafiyen da aka yi, karuwa ma nambar ta yi, ba raguwa ta ba.
To shi kuwa mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz cewa ya yi.
Ya so ya zani mana, tunda wannan din ya sa an rage wasu abubuwan bayan da ake yi da ba. Kuma kin sani, wani lokacin ba wai lokaci ɗaya ne za a iya aiwatar da umarni. Idan gwamnati ta faɗa abu, ba wai kamar yankan wuƙa ba ne ba take yanke. Wani lokaci dole sai an ɗan samu an yi adjusting kaɗan a samu aiwatarwa yadda ya kamata.
Sai dai duk da cewa haramcin na wani ɗan lokaci ne, amma wasu masana na ganin cewa matakin zai taimaka wa gwamnatin tarayya wajen tsuke bakin aljihu. Ko da yake wasu sun jaddada buƙatar ganin cewa ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
To a Najeriya agogo yana cewa yanzu ƙarfe 3:15, haka lamarin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da shirin rana ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna kuma iya sauraron mu da karanta labaran mu ta intanet a bbchausa.com duk lokacin da kuke buƙata. Gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya don jin yadda darajar Naira ta farfado a baya-bayan nan. Yanzu kuma bar mu je Ghana, inda shugaban majalisar dokokin ƙasar ya ce kin amincewar shugaba Nana Akufo-Addo wajen rattaba hannu kan ƙudurin dokar haramta luwaɗi da maɗigo abu ne da ya saba wa tsarin mulkin ƙasar. Ya kuma ce majalisar su za ta dakatar da tantance sabbin ministoci waɗanda gwamnati ke son naɗawa. A cikin watan jiya ne majalisar ta zartar da wannan ƙudurin doka. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Kakakin Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana, Alban Bagbin, ya shaida wa 'yan majalisar a ranar Laraba cewa kin amincewar da ofishin shugaban ƙasa ya yi na karɓar ƙudurin dokar ya saba wa kundin tsarin mulki tare da haddasa takun saƙa tsakanin gwamnati da majalisar. Ya kuma ce hakan zai sa majalisar dokokin ta ja kafa wajen amincewa da zaɓar sunayen ministoci da aka gabatar mata da ya danganci tankaɗe da rairaya da gwamnati ta yi a watan Fabrairu da wani ɗan jam'iyyar adawa ya kai gaban kotu har zuwa lokacin da za a yanke hukunci a kai. Matakin da zai haifar da tsaiko wa tsare-tsaren tantance sunayen ministoci 21 da na mataimakan ministocin da suka hada da biyu daga ma'aikatar kuɗi ta ƙasar. Sai dai kuma har yanzu ofishin shugaban ƙasar bai mayar da martani ga bukatun da aka mika masa ba akan batun. Ɗaya daga cikin dokokin masu adawa da auren jinsi na LGBTQ mafiya tsauri a Afirka da Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta amince ba tare da wata wata ba a watan da ya gabata, an ajiye ta gefe guda ne tun bayan da ofishin shugaban ƙasar ya ce zai jira sakamakon hukuncin ƙalubalantar ƙudurin da aka yi har sau biyu a kotun koli kafin ya kai ga teburin shugaba Akufo-Addo don amincewa. Matakin wannan jira na zuwa ne bayan wani gargaɗin ma'aikatar kuɗi cewa ƙudurin ka iya yin karan tsaye wa tallafin dala miliyan 3.800 daga Bankin Duniya tare da yin kafar angulu wajen samun kunshin lamunin dala biliyan 3 daga asusun ba da lamuni na duniya IMF. Amma kuma hakan ya haifar da mummunan martani daga masu goyon bayan ƙudurin dokar da suka ce a baya shugaba Akufo-Addo ya rattaba hannu akan ƙudurce-ƙudurcen dokokin da ake ƙalubalantar su a gaban kotun. Muddin dai ta fara aiki, dokar ta LGBTQ za ta zafafa akan 'yancin masu nema ko auren jinsi ɗaya da ma waɗanda ake zargi da ƙarfafawa ko tallafawa masu aikata luwaɗi da maɗigo da sauran jinsuna 'yan tsiraru a Ghana. A yayin da dai tuni aka fara hukuntawa haɗa da ɗaurin shekaru 3 a gidan yari ga masu aikata luwaɗi a ƙasar ta Ghana. Sabuwar dokar ta tanadi ɗaurin shekaru 5 ga masu tallafawa ko ƙarfafa ayyukan masu neman jinsi ɗaya. A watan Mayun shekarar 2023 ne ƙasar Uganda ta rattaba hannu akan dokokin haramci ko nuna adawa da auren jinsi ɗaya mafi tsauri a duniya da suka hada da hukuncin kisa. Masu fafutuka sun ce hakan ya haifar da karuwar gallazawa da cin zarafi, inda Bankin Duniya ya dakatar da tallafin da yake baiwa ƙasar ta Uganda da ke yankin gabashin Afirka.
Bilkisu Babangida kenan da wannan rahoto. In muka sake koma Najeriya, darajar Naira ta sake farfadowa idan an kwatanta da dala Amurka ranar Laraba a kasuwannin hada-hadar kuɗi na hukuma da kuma na 'yan canji. An shiga matuƙar rudani a makonnin baya lokacin da darajar Naira ta sake durƙushewa, inda ta kai har ana canza da dalar Amurka ɗaya akan kusan naira 2,000, matakin da ba ta taɓa kaiwa ba a tarihi. Don jin ko me faru a yanzu, na tuntuɓi shugaban ƙungiyar 'yan canji na Najeriya, Alhaji Aminu Gwadabi, inda na fara da tambayarsa shin nawa suke canzar da naira a yau Alhamis?
A yanzu haka a Abuja tana wajen 1,000 da ɗari huɗu da casa'in da casa'in da biyar. A nan Lagos suna 1,475 da 80. Za a iya duban wannan a ce lallai akwai nasara akan matakan da ita babban Central Bank ta ɗauka da kuma gwamnati da baki ɗaya.
Ya za a kwatanta wannan farashi haka da farkon mako?
Kaga an samu wajen bambancin ₦100. Farkon mako na wannan Litinin, kamar yadda na nuna maka, ta fara da 1,620 da 40. Gashi yanzu ana maganan bata kai ma 1,500 ba jamila.
Kamar daga yadda kuka fuskanci wannan lamari, kamar me hakan yake nufi?
Hakan yana nuhi dai ita bankin tsakiya ta gano kan zaren, kuma na biyu, idan baka manta ba, tana ta sa kuɗaɗen securities, wayanda ke securities ɗin nan investors, foreign investors da local investors.
Wato masu zuba jari na ƙetare da na cikin gida.
Da na ƙetare da cikin gida. To tana samun kuɗaɗen da yake ni a gani na, a fahimta na, ya zama mata makamin da yake duk wani wanda ya ce zai yi karya darajar naira za ta iya takawa da shi, za ta iya tsayawa ta ga ta kare darajar naira.
Akwai kuma wasu rahotanni da suke cewa kamar su masu hasashen tashin kuɗaɗen ƙasashen waje waɗanda suke siyasa aji kamar sun fito da irin waɗannan kuɗaɗe, dalolin Amurka sun suka kasuwa, kamar wannan abin yana da alaƙa da haka. Ko me zaka ce game da wannan ikirari?
Wannan gaskiya ne. Ka san dama abin da ya tsoratar da mutane ba kaman ita lalacewan darajar naira. Yau kana da miliyan 1, lokacin da za ka yi amfani da shi, abin da zai sai maka miliyan 1 miliyan 1 zai sai maka a yau, in ka tsaya wata 3, wata 4, in ka je ka saye shi a kasuwa ba zai sai maka ba. To in 'yan ƙasa suna cikin wannan hali shine dama ba a so a ce 'yan ƙasa ba su da confidence.
Wasu ba su da ƙwarin gwiwa akan darajar kuɗin ƙasarsu.
Akan darajar kuɗin ƙasansu. So shi yasa ga kowa irin wani ma ba buƙatar ta yake ba. So na ɗaya kenan. So na biyu, tun da an gama yanzu darajar naira na ƙaruwa, so me dalilin zaka ce zaka aje kuɗaɗen Amerika kuma darajar kuɗaɗen Amerika din shi ma yana faɗuwa?
Akwai wani haske na cewar kamar wannan al'amari zai ci gaba ko kuwa kila ba ƙwarin gwiwa?
To ka san ita bankin tsakiya din tana nan tana ta tsare-tsare, tana ba ma kamar irin mu namun da ya fuskanci namun sana'a, ta ba da draft na gyare-gyare, mun bayar da namun gudunmawan, namun shawarori. Babban matsalan dama da ke damun ita darajar naira a halin gaskiya shine kuɗaɗen da yake proceed of corruption ne a za mu kire.
Wato kuɗaɗen da ake samu ta hanya ba ta halaliya ba.
Yawa, wallahi yana cikin abin da ke damun darajar naira a wannan ƙasa namu.
Alhaji Aminu Gwadabe, shugaban ƙungiyar 'yan canji ta Najeriya. To a nan kuma babban bankin Najeriya ne CBN ya sanar da cewa ya kammala biyan daukacin kuɗaɗen ƙasashen waje da suka makale a hannun waɗanda aka tantance halaccinsu. Bankin ya sanar da hakan ne jiya Laraba a cikin wata sanarwa daga mai magana da yawunsa haka ma Sidi Ali. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar mai magana da yawun babban bankin, an tura wa bankunan kasuwanci na ƙasar dala biliyan 1.5 a kwanan nan, a zaman kason ƙarshe na biliyon daloli mallakin 'yan kasuwa da kamfanoni da suka makale a hannunsa saboda ƙarancin dala. Ta ce aikewa da kuɗin ya biyo bayan wani aikin tantancewa na kwakwaf da wani kamfani mai zaman kansa ya yi, inda aka tabbatar da sai hada-hadar da aka yi da gaske ne aka biya kuɗin da aka yi ta. Ta kuma ce nan take an tura duk wata hada-hadar da ake da shakku kanta zuwa ga masu bincike domin sake duba ta. Da farko dai dala biliyan 7 ne masu bin bashin suka yi ikirarin sun makale a hannun babban bankin. To amma daga bisani binciken da wannan kamfanin ya yi ya gano cewa babu gaskiya a ikirarin bin bashin dala biliyan 2 da miliyan 400 daga cikin dala biliyan 7 ɗin, saboda babu wasu takardun shaidar yin hada-hadar su. Bankin ya ce manufar ɗaukar matakin biyan bashin ita ce daidaita kasuwar canji ta ƙasar, abin da zai taimaka wajen sauko da hauhawar farashin kayayyaki da bankin ya kira ta gangan, da kuma ba masu saka jari ƙwarin gwiwa. Bankin na CBN haka ma ya sanar da cewa kuɗaɗen da ke asusun ajiya na ƙasashen waje na ƙasar sun karu zuwa dala biliyan 34 da miliyan 110, karuwa mafi yawa a cikin watanni 8. CBN ya ta'allaka hakan ga karuwar turo kudade zuwa ƙasar da 'yan Najeriya ke yi daga ƙasashen waje, da kuma karuwar sayan hajoji na cikin gida da masu saka jari daga wajen ke yi.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To kuma yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don kula da gandun dazuka ta duniya. Cikin abubuwan da ake yi a irin wannan rana Har da duba halin da yanayin da dazuka suke ciki da kuma duba abubuwan da suke haifar da barazana ga dazukan tare da lalubo hanyoyin magance matsalolin. Dr. Dahir Muhammad Hashim masanin gandun daji ne kuma shugaban shirin kula da yankuna masu kamfan ruwa a jihar Kano. Ya kuma tattauna da wakilinmu na Kano, Zahardin Lawan, game da wannan rana. Sai dai Zahardin din ya fara tambayarsa kowane irin alfanu dazuka ke da shi ga rayuwar ɗan adam.
To, mafi girma daga ciki shine irin alfanu wajen samar da ingantacciyar iska shi dazuka da suke samarwa. Sannan suna samar da wani habitat na halittu da dama, wato waje na zama na tsuntsaye, dabbobi da makamantansu. Suna samar mana da abubuwa da yawa da muke making daga itace misali. Sannan suna tsaftace ruwa kanshi da muke amfani da shi. Shi daji suna hana zaizayar ƙasa.
To amma kamar bishiyoyin da suke ciki, ana maganar suna fuskantar barazana da tsirrai da su halittun da suke ciki. Kamar wace irin barazana dazukan suke fuskanta da bishiyoyi?
To, in ka duba za ka ga cewa yanayi na shi yasa wannan shekara aka sakawa taken cewa Forest and Innovation.
Dazuka
ƙirƙire da kuma ƙirƙire. Za a ga a baya akan ɗauki itace a sare su a yi amfani daban na abubuwan da ba kan ɗorewa ba kuma a mayarwa. Akwai hanyoyi na noma da suke cinye dazuka da yawa wanda za ka ga abin da ake ce ma agroforestry. Za a zo a yi clearing ɗin waje, a cire bishiyoyi dubbai, kawai sai ga an maida wajen ƙasar noma. Kuma a yanzu ana ganin cewa akwai hanyoyi da yawa da musamman bishiyoyin da muke da su za su taka muhimmiyar rawa a wajen rayuwar mu. Kimiyya ta fara samar da hanyoyi da hatta su wasu daga cikin itacen ana tunanin a fara replacing ɗinsu a cikin batteries, batir da ake amfani da shi.
Batir haka na tocilan ko na mota?
Eh, shi so shine abin innovation ɗin. Sannan za a tunasar da mutane kan irin abubuwan da suke yi da yake sa dazukan suke zama koma baya.
Babbar matsalar shi da mu musamman a yankunanmu na Afirka, mu ɗauka Kano da sauran makwabtan jihohi, zaka ga ana yawan sare bishiyoyin nan a yi itace da su, gawayi. Kamar me irin wannan rana take magana akan irin wannan ɗabi'a?
Magana ta gaskiya, kama a nan jihar Kano ba baƙon abu ba ne ba wannan magana ta sare itace, amma ko a satin da ya gabata gwamnatin jihar Kano ta yi making effort ƙarƙashin Yawa yunƙuri na akwai garuruwan da suke a kusa da Falgore wanda shine kaɗai yanzu standing daji da yake a nan jihar Kano.
Yunƙuri kenan.
Aka je a gwiwar mazauna wannan yankin don ya zama cewa abubuwan da suke yi wajen neman abinci ko su tabbatar cewa sun ci sun sha, an ɗauke hankalinsu daga shi.
Amma wasu na cewa kamar irin waɗannan matsaloli suna da alaƙa da rashin bin dokokin da ake da su sau da ƙafa, ko kuma wasu ma dokokin sun tsufa, wasu tun 1970 haka ba a sabunta su ba, ba a tsaurara dokoki, shi yasa ake ta ganin waɗannan abubuwa na sauyin yanayi da suke wa al'umma illa da muhalli.
Eh, gaskiya ne, akwai rashin tabbatar da cewa an bi doka, sannan akwai rashin bita ita kanta dokan. Wani charges ɗin za ka ga ya daɗe abu. Akwai sanda za ka ga wasu dokokin sai ka ga tarar cire bishiya wata bai fi ma ₦20 ba, an yi shi tun 1980s wani. So amma a yanzu gwamnati musamman a nan jihar Kano an yi making effort sosai wajen bibiya, an ma bibiyi wasu da yawa daga ciki.
Ana wani yunƙuri.
Sannan kuma yanzu abin da ya rage shine enforcement. Ko a Yauwa, ana bi.
A riƙa tabbatar da ana
Ko a kwanan nan mun samu umarni mu a ƙasan hukumar mu wanda in Allah ya yarda muna sa rai wannan satin da zai shigo za mu aiwatar. Mai girma gwamna ya ba da umarnin a dawo da abubuwan avenue planting da suke a kan tituna.
Dr. Dahir Muhammad Hashim, masanin gandun daji kuma shugaban shirin kula da yankuna masu kamfan ruwa a jihar Kano. To idan kuka je shafinmu na bbchausa.com, muna ci gaba da wato wallafa labarai musamman a shafinmu na kai tsaye. Babban labari dai shine harin bam a wani bankin a Afghanistan ya halaka mutum akalla 21. Akwai watan da aka sace ɗaruruwan mutane a Najeriya. In kuka je shafin namu za ku karanta wannan labari. Akwai rahoto da ke cewa za a samu karuwar matsanancin zafi a yammacin Afirka. To kuma duka-duka da hakan shirin ya kawo ƙarshe. A madadin wato za mu dawo idan an jima da ƙarfe 7:30 agogon GMT, 8:30 agogon Najeriya da Ghana kenan da Niger. A madadin Khalifa Shehu Dokaji wanda ya haɗa shirin da Fatul Muhammad wanda ya sa da ku ne, Muktar Adam ba ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.